Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai muke fara dukkanin lamari. ‘Yan uwa, Assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Tsohon ya dube shi tare da faɗin, "Ni sunana Kirazan, shi kuma wannan matashi da zan kai ka gurinsa ya kasance mai yi wa addinin Musulunci zagon ƙasa. A zahiri shi musulmi ne, amma a baɗini yana yi wa addinin Musulunci zagon ƙasa. Kafiri ne, ba addinin Musulunci yake yi ba. Shin menene amfanin mutum mai irin wannan rayuwa?" Wannan dattijo ya tambayi Sadauki a Musa. "Bayan haka kuma akwai wata yarinya da yake tare da ita, wannan yarinyar ni mahaifinta ne, don haka ina so ka kashe shi ka dawo min da wannan yarinya, ni ma na ci gaba da rayuwata cikin farin ciki." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Baƙar Uƙuba kashi na 18. Tsohon nan ya ce da Sadauki a Musa, "Ina so ka taimaka min ka dawo min da wannan yarinya, ni ma in ci gaba da rayuwata cikin aminci da farin ciki, kamar yadda kowane mahaifi yake rayuwa da iyalinsa. Sannan idan har ka aminta za ka taimaka mini, to zan baka wani taimako wanda zai agaza maka wajen rage nisan zangon tafiyar da za ka yi. Taimako ne irin namu na tsofaffin malamai wanda ba a ko'ina za ka same shi ba. Hakan zai taimaka maka wajen saurin zuwa gare su." Sadauki a Musa ya shiru yana duban wannan mutumi ba tare dai da ya bashi amsar komai ba. Hannu wannan mutumi ya sa a cikin wata 'yar jaka da take rataye da shi, sannan ya fito da wata laya inda ya miƙa wa Sadauki a Musa. Sadauki a Musa ya sa hannu ya karɓi wannan laya. "Idan har ka ɗaura wannan laya a ƙafafunka, to tabbas za ta rage maka alƙalman nisan tafiyarka. Sannan abu na biyu da nake son ƙara gaya maka shine idan har ka riske su, kada ka kuskura ka saurari jawabin ɗaya daga cikinsu. Domin kowa ya riga duk ya bi ya asirce su, ba sa iya taɓika komai. Idan har ka saurare su, tabbas ba za ka iya samun nasara a gare su ba. A nan nake shirin tafiya in barka, ina yi maka fatan nasara, sai mun sake haɗuwa da kai a zuwa gani na biyu." Wani mutum ya ratsa cikin wani surƙuƙi inda ya tafiyarsa. Sadauki a Musa zuciyarsa ta ci gaba da rabuwa gida biyu, yana tunani kala biyu. A karon farko Sadauki a Musa ya kasa gaskata maganar wannan mutumi wadda ta kama da tatsuniya ta masu alamun sihiri. A ɓangare ɗaya kuma zuciyarsa tana ce masa a'a, ya gwada ya amince da maganar wannan mutumi, tunda dai dama a kan neman yake. Haka dai Sadauki a Musa ya ta tunani yana raba hankalinsa gida biyu. Daga bisani dai Sadauki a Musa ya ɗauki shawarar wannan mutumi. Ya ɗaura wannan laya a ƙafafunsa kamar yadda mutumin ya yi masa umarni. Kasancewar dama haka ne amfanin layar. Ɗaura ta yake da wuya kawai sai ji wani sabon ƙarfi ya zo masa. Sabon ƙarfi ne marar misaltuwa ya bayyana a jikin Sadauki a Musa. Sannan kuma a lokaci guda Sadauki a Musa yake jin cewa ƙarfin da ke jikinsa tamkar zai iya tunkarar rundunar aljanu kuma ya fafata yaƙi da su ya yi nasara. Cikin wani ƙanƙanin lokaci ƙwaƙwalwar Sadauki a Musa ta juye ya zuwa wani tunani na daban, zuciyarsa ta ƙeƙashe, babu sauran tausayi a cikin zuciyarsa. A wannan lokaci Sadauki a Musa ya ji kawai zuciyarsa ta bushe ga barin imani, babban burinsa shine ya yi tozali da wanda aka ce budurwarsa tana hannunsa ya shayar da shi gubar mutuwa. Cikin ƙaramin lokaci Sadauki a Musa ya bushe da wata iriyar mahaukaciyar dariya ta mugunta, yana yi yana dukan ƙirjinsa. Nan take Sadauki a Musa ya saurin kammala dukkanin abin da yake cikin sauri ya murɗa wannan kambu da aka bashi. Wata guguwa ce mai ƙarfin tsiya ta tarnaƙe a gurin yayin da ta suri Sadauki a Musa ta yi sama da shi yana tafiya. Shi ba a sama ba kuma shi ba a ƙasa ba, yana kuma keta bishiyoyi da tsaunuka cikin matsanancin gudu.
Gudu Sadauki Amusa yake yi marar misaltuwa a cikin sararin samaniya. Sai da Sadauki Amusa ya shafe kimanin tsawon kwana 7 yana wannan tafiya. Idan ka ga Sadauki Amusa ya dakata, to abinci ne kawai ya tsayar da shi, domin kuwa a yanzu sallar ma bayin ta yake ba. Ana cikin wannan yanayi ne Sadauki Amusa ya hangi wani farin hayaƙi wanda ya tokare da sararin samaniya. Sadauki Amusa kansa tsaye ya tunkari gurin da yake hangen wannan hayaƙi. Ko da Sadauki Amusa ya ƙarasa gurin, sai ga ashe ba hayaƙi ba ne, wani aljani ne. Wannan aljani ba kowa ba ne illa aljani Kadimul Kairi, shine a gefe guda. Ɗaya ɓangaren kuma Gimbiya Shamlela ce tare da Sadauki Safwan da kuma Amriya suke gabatar da sallar la'asar. Cikin matsanancin mamaki Sadauki Amusa ya ƙara murtsike idanunsa tare da ƙara buɗewa ya gani wai shin ko ba su ba ne. Bayan murtsike idanu da Sadauki Amusa yi domin tabbatarwa da kansa abin da yake gani. Daga bisani dai zuciyar Sadauki Amusa da idanunsa suka ƙara tabbatar masa da cewa tabbas wannan Gimbiya Shamlela ce. Don haka a wannan lokaci Sadauki Amusa ya ƙara tabbatar da maganar wannan tsoho. Cikin zafin nama ya zare takobinsa ya kai wa Sadauki Safwan sara a daidai lokacin da Sadauki Safwan ya idar da sallah. Cikin matsanancin zafin nama Sadauki Safwan ya buga tsalle tare da gocewa. Nan da nan shi ma Sadauki Safwan ya zare takobinsa inda ya rufarwa Sadauki Amusa da sara. Domin kuwa shi bai san shi ba, bai taɓa ganinsa ba, bai kuma san dalilin da ya sa ya zo ya haushi da sara ba. A wannan lokaci ne sai Shamlela ta ƙwalla ƙara tare da faɗin, "Amusa, ka dakata. Wannan bawan Allah shine ya taimake ni daga hannun gugun 'yan ta'addan da suka ɗauke ni." Sai a wannan lokaci ne Sadauki Safwan ya fahimci cewa Gimbiya Shamlela ta san Sadauki Amusa. Wannan dalilin ne sanya Sadauki Safwan ya dakata da kaiwa Sadauki Amusa sara. Amma shi Sadauki Amusa duk da haka bai daina ba, ya ci gaba da kawo masa sara da hambari. Sadauki Safwan baya ramawa, sai dai ya ƙare. Gimbiya Shamlela ta yi ƙoƙari iya matuƙar ƙoƙarinta wajen ganin ta dakatar da Sadauki Amusa daga saran Sadauki Safwan. Amma san Sadauki Safwan ya toshe kunnensa, baya sauraron abin da Gimbiya Shamlela take gaya masa. Wannan al'amari ya matuƙar ɓata wa Gimbiya Shamlela rai. Cikin sa'a da nasara da Sadauki Amusa ke buƙatar ya ga ya samu, ya yi nasarar saran Sadauki Safwan a cinyarsa. Jini ne wata irin mahaukaciyar tsartuwa daga jikin Sadauki Safwan. Wannan al'amari ya matuƙar harzuƙa Sadauki Safwan, yayin da shi ma ya antayo tare da ci gaba da kai masa mahaukacin sara a tare da shi. Matsanancin sara mai cike da hatsarin gaske Sadauki Safwan ke kaiwa Sadauki Amusa. Wannan faɗa na da matsanancin abin tsoro wajen kallonsa, domin kuwa cikin wani ƙanƙanin lokaci gurin ya hautsi ne da ƙarar takubban dakaru guda biyu wanda kowanne daga cikinsu sadauki ne. Faɗa ne mai matsanancin daɗin kallo, domin kuwa dukkanin dakarun guda biyu kowanne yana ji da kansa. Cikin wani ƙanƙanin lokaci gurin ya hautsi ne da ƙura, kai ka ce rundunar dakaru ce kimanin mutum 1000 suke faɗa a gurin. Sadauki Safwan ya kai sara, shi ma Sadauki Amusa ya kai wa Sadauki Safwan sara. Nan take hannun Sadauki Safwan ya gurɗe takobinsa ta faɗi. Sadauki Amusa ya cika da matsanancin mamaki, domin kuwa tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin wani sadauki da ya wanzu a gabansa na tsawon daƙiƙa ba tare da ya kau da shi ba. Wannan wani irin sadauki ne? Tambayar da Sadauki Amusa ke yi wa kansa kenan a cikin zuciyarsa. Ko da ganin takobin Sadauki Amusa ta faɗi, shi ma Sadauki Safwan ya jefar da takobinsa, suka tsaya suna kallon juna. Tsayawa suka yi suna kallon junansu tamkar wasu sakarkaro. Na ɗan wani lokaci suka saurara, sannan suka sake rufarwa junansu da kokowa. A nan ne fa suka yi gwajin ƙwanji. Ko da suka haɗa jiki, haƙiƙa Sadauki Amusa ya tabbatar da cewa Sadauki Safwan ɗaga masa ƙafa yake yi, domin kuwa haɗa jikin da suka yi, ya ji tamkar jijiyoyin jikinsa za su tsinke. Cikin shammata Sadauki Safwan ya suri Sadauki Amusa da hannu ɗaya, ya ɗaga shi sama, sannan ya fyaɗa shi da ƙasa.
Nan take Sadauki a Musa ya sume, ko motsawa bai ba, babu alamar numfashi a tare da shi. Sadauki Safwan ya ture shi gefe ɗaya sannan ya wuce, yayin da yake yunƙurin zama ya dubi Gimbiya Shamlela tare da tambayarta, "Waye wannan ɗin, shi ɗin ɗan uwanki ne?" Gimbiya Shamlela ta girgiza masa kai alamun a'a. Daga nan ne sai Gimbiya Shamlela ta kwashe labarin duk abin da ke tsakaninsu da Sadauki a Musa ta bashi labari. Tun bayan haɗuwar Sadauki Safwan da Gimbiya Shamlela sai yanzu ne suka yi magana. Domin ba don komai ba, Sadauki Safwan ya lura cewa Gimbiya Shamlela tana da matuƙar ji da kai, sannan ga ɗagawar tsiya. Wannan dalili ne sanya Sadauki Safwan shi kuma ya nuna mata halin muskilanci. Sai su share tafiyar wani guda Sadauki Safwan bai dubi inda Gimbiya Shamlela take zauna ba. Ita kuwa Amriya idan har hakan ta faru mugun matsanancin daɗi yake mata, domin a kodayaushe idan Sadauki Safwan ya ƙi kallon Gimbiya Shamlela to haƙiƙa yana mai da hankalinsa ne akan Amriya. Daga nan ne Sadauki Safwan ya ɗauko guzurin naman da ya musu ya buɗe ya baiwa Amriya nata. Sadauki Safwan ya ci gaba da cin naman a gaban Shamlela. Baƙin ciki da takaici suka mamaye Gimbiya Shamlela. Ga takaici yana damanta, ga kuma yunwa ta ishe ta. Ganin Sadauki Safwan bai duba inda take ba ya ci gaba da cin namansa, yana ƙoƙarin cinye naman baki ɗaya. Hakan ya sanya Gimbiya Shamlela ta ƙwalla wata iriyar mahaukaciyar ƙara. Cikin sauri Sadauki Safwan ya miƙe da hanzari tare da tambayarta me ke faruwa. Gimbiya Shamlela ta nuna masa wata duhuwa inda Sadauki Safwan ya nufi gurin duhuwar kai tsaye. Nan da nan kuwa Gimbiya Shamlela ta faki idon Amriya inda ta sunkuce naman nan baki ɗaya. Ko da Sadauki Safwan ya dawo sai ya ga bai ga naman ba, yana gani sai ya yi murmushi domin kuwa ya san kwanan zancen. Ya san cewa Gimbiya Shamlela wayo ta haɗa masa, ta tambaye shi naman ne ba za ta iya ba, tana ganin basarakiya ta tambayi bawanta abu tamkar ta faɗo. Daga nan Sadauki Safwan ya ƙarasa gurin da Sadauki a Musa yake a kwance, ya ɗauko salkarsa ya yayyafa masa ruwan da ke cikin salkar. Ko kafin Sadauki a Musa ya farfaɗo, Sadauki Safwan sai da ya sanya wata igiya mai ƙarfin gaske ya ɗaure shi ta mau. Gimbiya Shamlela tana kallo amma bata iya cewa uffan ba. Aljani Kadimul Kairi ne yi magana tare da faɗin, "Ya shugabana, ya kamata mu hanzarta mu ƙarasa tafiyarmu domin kuwa akwai sauran rana a kaba." Hakan kuwa aka yi, su Sadauki Safwan da Gimbiya Shamlela da Amriya suka hau bayan aljani Kadimul Kairi. Yayin da aljani Kadimul Kairi ya suri Sadauki a Musa ya saba shi a gadon bayansa suka luluka ya zuwa sararin samaniya. Ba su ɗau wani lokaci mai yawa ba suna tafiya suka ƙaraso bakin dajin Sukuk. Tun daga bakin jejin kai da kanka kasan cewa wannan daji yana ɗauke da abubuwan tsoro masu yawa. Ta kowane ɓangare idan ka duba za ka ga ƙasusuwan bil'adama ne da kuma ɗanyen nama wanda bai daɗe da mutuwa ba. Lallai wannan daji na ɗauke da abin al'ajabi. Sai a daidai wannan lokaci ne Sadauki a Musa ya farfaɗo daga suman da ya yi. Farkawar da Sadauki Safwan ya yi ya gan shi a ɗaure cikin wani mugun sasari. Ya kai dubansa ya zuwa Shamlela wadda take gefen Sadauki Safwan. Nan take wani mugun kishi ya turnuƙe Sadauki a Musa. Ya yi yunƙurin kubcewa daga cikin sasarin amma ya kasa. Cikin fusata Sadauki a Musa ya fara magana yana faɗin, "Kai maƙiyin Allah, ka sani ina sane da dukkanin irin zagon ƙasan da kake shirya wa addinin Musulunci, domin kuwa tsoho Kirazan ya bani labarinka. Ina kuma so in sanar da kai cewa ka sani, na ce alwashin sai na raba gangar jikinka da ruhinka, kuma ina so na tabbatar maka da cewa Gimbiya Shamlela ba ta cikin irin matan da za ka aura, domin kuwa ita 'yar sarauta ce gaba da baya, ba baiwa ba ce irinka." Tun kafin Sadauki a Musa ya kai ga rufe bakinsa, Gimbiya Shamlela ta yarfe shi da mari. Cikin ɓacin rai Sadauki a Musa ya dubi Gimbiya Shamlela tare da ce mata, "Yanzu akan wannan ƙasƙantaccen kika mare ni?" Cikin fishi Gimbiya Shamlela ta ci gaba da magana tana ba shi amsa, "Ya kai a Musa, Ka sani cewa babu wata alaƙa tsakanina da kai ta ‘'yan uwantaka ko kuma ta soyayya. Idan har ni ka fito nema, to ina mai tabbatar maka da ka koma, ba zan taɓa komawa gida yanzu ba, ba kuma zan bi ka ya zuwa gida ba. Ba zan iya komawa gida a halin yanzu ba, sannan da sannu zan koma ga mahaifina. Wannan da kake kiransa da suna ƙasƙantacce, to ya fi ka sau dubu a gurina, domin kuwa shi ne ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Domin kuwa wannan mutum da kake kiransa da suna ƙasƙantaccen bawa, to da ba don shi ba da tuni budurcina ya zama tarihi. Ina mai gargaɗinka da kada ka ƙara gaya masa baƙar magana ko kuma kallon banza. Na gargaɗe ka da wannan. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.